To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a dandalinmu na Facebook. Wato muna nan ne a cikin shirin nan na baƙonmu a mako, shiri ne wanda yake gayyato muku matasa ko kuma waɗanda suka yi fice a ɓangarori da dama na rayuwa. To a yau muna tare da Mustapha Abubakar Gajibo, wanda ya ƙera mota mai amfani da hasken wutar lantarki a jihar Borno ta Najeriya. To yau muna tare da shi kai tsaye, kuma za mu ba ku dama ku masu kallo ku aiko masa da tambayoyi in akwai wani abu da kuke so ku sani game da shi, sai ku sani. To Malam Mustapha, barka da wannan lokaci.
Yauwa, barka dai, barka da warhaka kuma barka.
To Madalla. To gashi yau mun karɓi baƙuncinka a dandalinmu na Facebook a shirinmu na baƙonmu na mako. To da fari za mu fara tambayar ka, wane ne Mustapha Abubakar Gajibo? Menene takaitaccen tarihin rayuwarka a gurguje kafin mu shiga gadan-gadan cikin abubuwan da ka ƙera?
Ok, sunana dai Mustapha Abubakar Gajibo kamar yadda ka faɗa da farko. So kuma ni shekara na 31 ne, kuma ni haifaffen jihar Sokoto ne, amma asalin ɗan Borno State ne ni. Sannan kuma ni ne co-founder kuma zan ce managing director na Phoenix Renewables, kamfani wanda yake cikin ƙere-ƙeren motoci wanda suke aiki da wutar lantarki.
Yauwa Malam Mustapha, ina tare da kai. To kamar misali, ya sha'anin karatu tun tasowa, kuma wane mataki aka tsaya?
Ok, a koyaushe dai mutane da yawa sun ga hirarraki na da yawa akan abubuwan makaranta. Eh to na fara makaranta na primary, secondary a jihar Yola, da yake ubana ma'aikaci ne na gwamnatin tarayya. So ana ɗan caccanja shi zuwa state states da yawa. Aƙalla mun zauna a state ya kai wajen huɗu. Na faro dai primary na a jihar, zan ce a Yola, Adamawa kenan. A nan na fara primary. Na zo na ci gaba da primary a cikin garin Bauchi, inda na je har zuwa primary 4. So na zo Maiduguri, cikin babban birnin jihar Borno. A nan ne na ƙarasa primary na, na yi joining secondary school har na gama. So a 2011 dai na gama secondary school ɗina. Sannan na yi joining University of Maiduguri. Da yake kowa dai ya san yanayin tsare-tsaren ilimi a nan ƙasanmu Najeriya. Ɗalibi ba wai yana samun abin da yake so ba ne a koyaushe. So wata rana za ka iya rubuta jarabawa na shiga jami'a, ka rubuta cewa kana neman ka karanta engineering ko medicine ko wani abu dai. Wata amma duk dai abin da su JAMB ɗin suka baka shine za ka je ka yi. So ina da abokai da yawa wanda sun nemi su shiga engineering, wasu su an tura su zuwa agric da sauransu. So ko ni ma dai na rubuta JAMB, na rubuta ina son, tun ina ƙarami ina son ƙere-ƙere da kawo solution ma matsaloli da mutane suke shiga. So na nemi in yi electrical engineering a wannan lokacin, amma sai ban samu ba. So sai aka tura ni general agric, which dai I na ta dai yaƙin neman in canja wannan course ɗin zuwa engineering. So a ƙarshe har ya sa ma na yi missing kusan zan ce session ɗaya. Daga baya dai na samu aka canja mun zuwa mechanical engineering. So tun kan dai in fara university ɗin ina dai ayyuka, amma wannan lokacin ma already ina da kamfani wanda muke ɗan yin abubuwa wurin nemo wutar lantarki ta hanyar rana, bawa gidaje da irin ofisoshi har da ma ƙananan ma'aikata. Muna ƙirƙira abubuwa mu haɗa musu da yadda za su samu wuta. So Na shiga makaranta ina yi, ka dai san ba wai abin da kake so ba ne ka samu. So sai na yi focusing more akan ayyukana da nake yi. So sai ya zo ya zamana, a turanci ana cewa conflicting, kamar dai irin karatun nawa da kuma ayyukan da nake yi, sai suka ɗan fara samun suna karo, ci karo. Ka san Hausan ba sosai ba ne, so.
Eh, haka.
Yauwa, so shi.
To, bari ɗan yanke ka haka saboda lokacin namu ba mai yawa ba ne can. Kamar yadda muka ma alƙawaranta, gashi mutane sun fara turo da tambayoyi, amma kafin mu fara ɗaukar tambaya, wato akwai misali hotuna na motocin da ka ƙera. Bari mu ɗauki ɗaya daga ciki alal misali, gashi ina ji kai ma kana gani akan ainihin screen ɗinmu. Ka ga wannan ko? Yawwa. Ga wani ƙarfe a kusa da motar wanda kaman ana caja ta ne ko?
Haka, wannan ƙarfen.
Menene bayani wannan ƙarfen da ke gefen motar da kuma cajin, kai mana bayani a kai.
Ok, a wannan motan yana caji ne a wannan wurin na farko a Najeriya, kuma zan ce a wanda mu muka fara ginawa, charging station ne mai aiki da wutar lantarki. Da sorry, da wuta solar kenan.
Mai hasken rana ba? Eh, hasken rana.
Yauwa, so a wurin nan akwai solar panel mai girman kilowatt 60 wanda mun haɗa, wanda yana iya cajin wayannan motocin guda biyar. Kamar yadda ka ga wannan, akwai wasu guda huɗu a kusa da shi wanda za su iya cajin irin wayannan motocin guda biyar a lokaci ɗaya. Sannan kuma yana iya cika motar nan a just mintuna 35 ne.
A minti 35?
Eh.
Na'am, haka. To, ka ce a karon farko kenan da ake samun irin wannan, ba ma a Najeriya ba, a nahiyar Afirka. Me ya baka tabbacin cewa ku kai ne na farko da ka samar da wannan a Afirka?
Ok, yawancin charging stations da ake yi na motoci, ana ƙera su ne wanda suke aiki da normal wutar lantarki, sannan kuma ba wai da hasken rana suke aiki ba. Wannan shine na farko wanda aka yi shi mai girma wanda ya fi ya ɗara, ya kai har kilowatt 60. Akwai an yi solar charging station na motoci, amma wa'annan su ba sa wuce kilowatt 2, 3, wasu dai babba dai wanda ya fi kowanne girma kan namun nan shine mai girman kilowatt 10.
Haka. Kuma to bari na ɗauki wani hoto shi ma. Gashi nan kaman na ga a saman motar akwai wani abu wanda za mu iya kiran shi kaman faranti kenan ko fefe haka. Eh, amma bisa dukkan alamu shi ne yake ɗosano hasken ranar kenan ya kai cikin motar, ko yaya?
Eh, wannan solar panel da yake saman motar nan, mutane da yawa sha mana tambayoyi a kai. Shi wannan solar panel ɗin ba wai shi ke ba da wutan da yake ba wa motan gaba ɗaya wuta don ya yi tafiya ba. Ba shi yake electric motor da yake jikin motan ba.
Haka.
Shi wannan solar panel ɗin mun tsara shi a wannan wurin ne saboda shi cikin motoci ka san akwai abubuwa da yawa wanda yake buƙatan wuta. Na farko, irin su rediyo, su wuta, signals, shi kanshi system na braking, system na su air pump da wasu abubuwa dai da yawa suna buƙatan wuta. So saboda ba ma son ɗaura lodi da yawa akan shi wutan da yake tuƙa motan, shi yasa muka yi creating, kamar zan ce muka kawo sabon hanya wanda zai iya saman mana wuta ba tare da ya taɓa wannan asalin wutan da yake driving motan ba. So that kaga da muka yi wannan, muka ƙirƙiro wannan kimiyyan muka yi a kan motan, sai ya ƙara wa motan ma yawan nisan tafiyan da zai yi akan kowane caji ɗaya.
Na'am. To kafin mu ci gaba da bayani game da wannan mota da nisan tafiyar da take yi, bari mu ɗauki wannan tambaya. Ga ta nan dai kana gani, tambaya ce ta fito daga wajen Yusuf Caps Kano, wanda yake cewa ana tare, tambaya ta yaushe Tangarɗa. To yauwa, barka da dawowa Malam Mustapha. To ga tambayar nan dai kamar yadda nake karanto ta, yana cewa yaushe ka fara wannan tunanin na ƙere-ƙere, kuma wanne tallafi ka samu daga mutane ko kuma gwamnati? Ka ji tambayar da ta fito daga wajen Yusuf Caps Kano. Kamar ina ji da yake muryarka ba ta fitowa.
Ok, yanzu kana ji na?
Eh, ina jin ka.
Yauwa, na fara wannan ƙere-ƙeren ne zan ce tun 2014 zuwa 2015. Na farko dai mun fara
Wato tun shekara ta 2018 kenan.
Yauwa, 2018. A wannan lokacin ne muka fara ƙere-ƙere. So kuma mun fara ne da ƙera keke napep, wato shi wannan mota mai taya ukun nan, da shi muka fara yi. So game da kuma
Keke napep kaman wannan kenan wanda gashi nan shi ma yana kan screen. Wannan ka fara ƙerawa?
Yauwa, A'a, ba shi ba ne. Wannan ma, wannan zan ce sabo ma wani design na farko da wannan yana ɗaya daga cikin design
To shi kenan, bari in ajiye wannan zuwa anjima ka yi mana bayani a kai. To mu je zuwa.
Ok, sannan tambayansa na biyu akan tallafi da muka samu a wurin mutane da kuma gwamnati. So na farko dai tallafi ta wurin gwamnati zan ce mun faro abun nan ne, mu muka faro da kanmu. Ina da partner na wanda muke yin abun tare. Kuma kamar yadda na faɗa da farko, muna da ayyuka da muke yi irin na su solar, mu ba da wuta da wasu abubuwa ma mutane, kamfanonuwa da ofisoshi. To mostly ayyukan nan namu, that is research and development da muka riƙa yi, muna samo kuɗi ne daga wayannan ayyukan nan da muke yi. So a shekara da ya wuce nan mun haɗu da gwamna na Borno State, ya ɗan ba mu ɗan tallafi wanda muka ci gaba da yin research and development a kai. So after wannan dai gaskiya har yanzu ba mu da wani tallafi sosai, da yake kasan muna ƙasa ne, ko in ce muna yanki ne na duniya wanda irin wayannan abubuwa na technology na ƙere-ƙere ba mutanenmu wanda suke da A damu da su ba.
Ba a damu da su ba.
Sannan mutane da ya kamata su za su shigo su yi investing, su sa kuɗi, su ɗaga abin ya kai zuwa wani level ɗin, ba su ba irin wayannan abubuwan suke son shiga ba. Sun fi son shiga abubuwa da suke nan ready dai kawai suna sa kuɗi, kuɗi zai fito, ba wai abubuwan da za su saka thinking a gaba zai zo ya zama babba kuma zai zo ya zama sun samu wani abu a ciki ba.
To madalla. Bari mu ɗauki wannan tambaya wadda ita ma kamar tana da muhimmanci. Tambayar ta fito daga Nasiru Ibrahim Soja Ɗanbatta, kai ma za ka iya gani. Yana cewa tambaya ta ga wannan matashin ita ce, ko da yake shi cewa yayi shi ne, na ga irin wannan motar a jihar Delta, sun fara yawo ne a faɗin Najeriya ko dai daga ƙasar waje take wancan wadda na gani? Saƙo daga Nasiru Ibrahim Soja Ɗanbatta, ku tashi lafiya. Ka fahimci tambayarsa?
Na fahimta.
Yawwa, to motocin naka sun fara yawo ne a faɗin Najeriya ko ko dai waccan da ya gani ya ce daga ƙasan waje aka shigo da ita zuwa Delta? Ko motar taka iya Borno State ne?
A yanzu haka a yanda nake maka magana muna da mutane da yawa, kamfanonuwa da yawa da kuma mutane da yawa sun zo mana, wasu suna ƙoƙarin su siya, su je su fara gwadawa a wuraren su a matsayin kamar a turance proof of concept kenan, su je su gwada kasuwan da shi. So muna da, duk da ma dai a Deltan ba mu da, ba mu kai ga zuwa har su Delta ba, amma Lagos, Cross River, Abuja, Kano, Adamawa da Bauchi already wayannan wuraren duka muna da mutanen da sun zo sun ɗaɗɗauka sample ɗaya zuwa biyu, wanda sun kakkai sun fara gwaggwadawa market ɗin. So zai iya yiwuwa maybe namun ne, kuma zai iya yiwuwa ba namun ba. So amma kuma insha Allahu muna da plan ɗin cikin shekarar nan zuwa shekara na gaba mai zuwan nan, kowane city a Najeriya insha Allah ya zama akwai motocinmu, kuma motocinmu Su riƙa aiki. Kuma kaga a shekarar nan ma ake magana za a cire tallafi akan mai. So muna kyautata zaton farashin abubuwan hawa zai tashi sosai. So and kuma wannan kimiyyan namu.
Kenan daidai lokacin da idan aka cire mai, mutane idan suka raja'a suka fara amfani da motocinka za su samu sauƙin rayuwa kake nufi?
Sosai ma, sosai ma. Don already, bari in baka example, a Maiduguri muna da motocin nan guda 10 suna aiki. Kai wata ɗaya suna aiki, mun samu mun yi recording, mun ɗau fasinjoji sama da 35,000.
A tsawon watanni nawa kenan?
So a tsawon wata ɗaya da motoci guda 10 nan.
A wata ɗaya motocinka guda 10 sun ɗauki fasinjoji sama da 35,000 a iya jihar Maiduguri.
So A cikin jihar Maiduguri. So and kuma dalilin da muka samu yawan wayannan fasinjojin is farashin namu bai kai farashin da motoci da suke aiki da man fetur suke caja ba. A lokacin da muka zo muka fara aiki, farashin mai ya ɗan hau a cikin Maiduguri, kuma wahalan samun man fetur sai ya zamana farashin abun hawa ma ya hau daga ₦50 har zuwa ₦70, a wasu wurare har ₦100. Amma mu da muka zo muna cajin mutane ₦50 ne. So kaga in ka buga mutum 35,000 so da zuwa da so 50, kaga a kusan miliyan 1 da wani abu kenan. So a cikin wata ɗaya mun yi saving mutane, mun kawo musu sauƙin kusan sama da miliyan 1 a abun hawa da za su kashe wannan kuɗin, amma saboda technology mu da muka kawo ya sa sun rage wannan kuɗin.
Haka. To Abubakar, wato ni kusan ma zan ce masu kallon mu sun karɓe aikin jaridar daga hannuna domin tambayoyin da suke ta aikowa. To amma akwai wata tambaya a nan wadda ina ganin yana da kyau kai mana bayani. Ina ga daga Maiduguri yake, sunansa Ahmad Bakundi ko Bakundi ne, yake cewa tambaya ta a nan ita ce, me yasa ba ma ganin motocin suna yawo a Maiduguri? Ka ji abin da ya ce.
Ok, na ga ya ce Ahmed Bakundi daga Unimaid. Ok, dama yadda muka fara ayyukan motocin a Maiduguri, ba wai mun sa su su riga yawo ko ina da ko ina ba ne a cikin Maiduguri. Mun zaɓi hanyoyi ne na musamman. Kamar yanzu akwai kasuwanni guda uku, kasuwan Baga Road, Custom da Monday Market. So abinda muka yi, mun ƙoƙarin mu linking wa'annan kasuwanni guda uku ne. So most of motocin namu mun yi restricting nasu bin wannan hanyoyin ne kawai, ba sa zuwa wasu wurare. So mutane da yawa suna cewa a ba sa ganin motocin a ta area su. To kasan cikin Maiduguri babban gari ne. So in ba kana bin wa'annan hanyoyin ba, ba lalle ba ne ka ringa ganin motocin.
To bari mu je Na'am, eh, sannan kuma ina ji dan da yake lokaci nake dan muna ina son mu dan ɗauki tambayoyi ne da dama.
kuma.
Eh, ko da yake shi wannan na ganin an ɗan amsa masa, amma ga wani shi ma yake cewa, Nawas Zubairu, barka da wannan lokacin. Ni dai tambaya ta ita ce, shin injiniya ɗin da ake yana nufin motocin da kuke haɗawa, motocin da ake amfani da su, ku ne kuke haɗa su da kanku? Tambayar sa kenan. Wataƙila abin ya bashi mamaki ne, to yana son a kore masa shakku daga zuciya, shi yasa ya aiko da wannan tambaya, sai kai mai
Ok, eh, tambayar sa nan yana da kyau. Kamar yanzu hoton da ka fara sawa na farkon nan, mota ne wanda haɗa wannan, juya shi muka yi yana aiki da
Kamar wannan kenan ko?
Kamar wannan, juya shi muka yi daga fetur ya koma yana aiki da wutar lantarki. So akwai kuma hoton da ka ƙara sawa na biyu ɗin nan.
Wannan kenan?
A ba wannan ba, na uku, sorry.
Wannan? Ko kuma wannan mai kama da keke?
Yawa, da shi wannan ɗin da mai kama da na keken nan, duka waɗannan mu muka. Yawa, ehen, da shi wanda ka sa na farkon nan da wannan na biyun, dukansu mu muka ƙera su daga scratch.
Wato mu muka yi designing ɗinsu, mu muka ƙera body, mu muka yi chassis, mu muka yi komai da komai.
Wato duk wani abu dai, misali dai Gajibo, duk wani abu da na gani a cikin wannan wanda muke da shi akan screen ɗin nan, duk kai kuka ƙera. Kama daga dukkanin abun har sitiyari da kuma giya, birki, duka da komai, kujeru, duka dai.
Duka. So wannan duka shi muka ƙera shi a nan wurin, kuma mun yi ƙoƙari mun yi amfani da kayayyaki wanda mun yi sourcing ɗinsu locally, wato mun nemo su a nan cikin gida. A cikin kashi 100 na kayayyakin da muka yi ƙera motar nan, kusan kashi 40 duk a cikin gida nan muka nemo kayayyakin da muka yi amfani da su.
To, ga wata tambaya daga Ahmad Muhammad Kabir, yake cewa kamar yaushe za a taimaka masa ya fara waɗanda za mu saya? Yana dai nufin kamar wani lokaci ne kake tunanin za ka samu taimakon da za ka wadata waɗannan motoci ta yadda za su yaɗu a fara siya a sassan Najeriya. Ban sani ba ko kana da bayani, akwai abin da za ka iya cewa akan tambayarsa?
Tambayansa yana da amfani sosai, saboda a yanzu haka zan ce abin da muke ciki kenan. Muna nan muna magana da investors, wato wanda za su zo su sa hannun jari
a hannayen jari, eh.
Yauwa, aha, muna magana da su both a nan cikin ƙasa da wajen ƙasa. Dai ka san abu ne wanda ba wai a rana ɗaya ko kwana ɗaya biyu za a gama shi ba, wanda akwai yarjejeniya da yawa. Mu dai duk mun yi namu, so mun bar ma lauyoyi da sauran mutane kuma su ma su shigo ciki so that mu cimma abu ɗaya. Sannan insha Allah za mu yi commercializing. Muka yi commercializing motocin nan, zai zo ya zamana muna mass production wanda har ko ina da ko ina za a iya zuwa. Burin mu ba ma nan cikin Najeriya ba ne kawai. Burin mu, kamar yanzu yadda muke shigowa da motoci Najeriya, ya zamana mu muke cire motoci zuwa wasu ƙasashe.
Ana fitar da su ƙasashen waje. To, ga wani shi ma daga tambaya ce ta fito daga wajen Abdulaziz Idris Kayawa, yake cewa assalam, don Allah a tambayar mun shi waɗannan motocin idan dare ya yi ya za a yi kenan? Shi kila yana tunanin iya rana ne ko kuma da safiya kurin ake amfani da wannan motar.
Ok, gaskiya da gaskiya sosai. Kuma wannan tambayan ba abun mamaki ba ne, mutane da yawa sun sha mana. So shi motan ba wai da ranan nan solar panel na jikin shi nan ba ne yake aiki, ba wai farantin solar nan na saman nan nashi ba ne yake bashi wuta. Yana da batiri a jikinsa, ƙasan shi nan kusan zan ce gaba ɗaya ma batira ne, wanda idan ya samu wuri ya je ya tsaya zai yi caji. So in ya tsaya zai iya yin caji kamar minti 30 zuwa 40 ya cika. So idan ya cika zai iya maka kilomita kusan 100 zuwa 150. So sannan a cikin shi motar akwai screen, kamar yadda dai wayanka yake nuna ma cajin batir ɗinka yana 1%, 2% har 100%. So shi ma zai riƙa nuna ma, har zai ringa nuna ma kilomita nawa ya rage ka taka kafin ya ƙare. So ba wai direct da wannan solar na saman nan ba ne yake aiki. Shi wannan solar saman nan kawai, kamar yadda na faɗa da farko ne, yana tallafawa ne saboda ya saman ma wasu abubuwa na jikin motan saboda su yi aiki, kamar su wuta, signal, a wasu brand na motocin har air condition, wato AC kenan, da sauran abubuwa.
To a Gajibo, da yake na ga lokaci yana hararin mu kuma tambayoyin da suna da yawa. To yanzu misali kafin mu rufe shirin, menene ƙalubale wanda ya fi ci maka tuwo a ƙwarya a yanzu da kake fuskanta?
Eh, ƙalubalen nan da bai fi tambaya na kusan ƙarshen nan da aka yi mana ba ne, ya muke son mu damu mu yanzu mu faɗaɗa abin nan ya zama ya yi girma. So babban ƙalubale da muke samu is mu samo mutane wanda za su gane wannan abun, su gane kuma wannan abun fa shine future ɗin. Kuma su shigo su sa hannun jari. Hannun jari ba sai lalle mutane daga waje, daga wani ƙasa ba ne za su zo. Su a ƙasashen can a wajen ma in ka gani, su mutanensu ne suke zuwa su sa musu hannu su tashi su zama abu. So saboda haka babban ƙalubalen mu is mu samu manyan mu a nan cikin ƙasar mu nan, muna da masu kuɗi, muna da mutanen da za su iya shigowa a tashi a girma tare, mu gina mu ma a ce Tesla namu a nan Afirka.
Yau Tesla ya zama shine babban kamfani wanda ba wanda ya kai shi girma a duniya.
To Gajibo, kafin mu ci gaba, misali ko akwai wasu daga ƙasashen ƙetare da suka fara zawarcinka suna neman ko za su ɗauke ka, ƙila kamfanoni daga Turai ko ƙasashen yankin Amurka misali, tunda kusan sukan yi irin wannan abin suka hango matashi a wani yanki na Afirka da yake da basira ko fasahar da za a iya amfana da shi, sai ka ga sun ɗauko wannan matashi.
So
An ka samu irin tuntuɓa irin wannan?
Eh, sosai ma, da dama, da yawa sun sha kiran mu, da yawa sun sha, har wasu ma har ma nan sun zo musamman don irin wayannan discussions ɗin. Amma ni mutum ne wanda yana wuya kaɗan ka ɗauke ni daga abin da na yi niyya, ko kuma in ce abin da na riga da na tsara kuma nake son mu bi wannan tsarin. Ni ina da kishin in ga mun yi abun nan a ƙasanmu, kuma mu ma mun canja narration ɗin cewa ba wai lalle lalle sai su ba ne za su yi mana abu, kuma ba lalle sai da su ba, ko mu ma za mu iya yi. Kuma a ƙarshe ma in ka zo ka duba ka gani, a duk duniya ba inda ya kai Afirka daɗin wurin da za ka yi irin wayannan abubuwan, because kusan kashi 80 na abubuwa da ake yi a ƙera wayannan motocin, duk materials ɗin daga nan Afirka ake zuwa a ɗauka. Daga ƙarfe, metal ore ɗin, daga electric motors ɗin, magnets ɗin ne, a lithium batteries na batteries ɗin ne, gaba ɗaya a nan Afirka ake samu. So me kake gani a ce mun girma, mun zauna, mun girma, ya zama mu muke yin abun nan a ƙasan? So kaga ai abun zai zo ya zama da girma. Ban son ni a ɗauke ni a kai ni can in je in zama ma'aikaci ana ɗan bani wani abu. Ni na fi son in zama kaman su amma a nan.
To Gajibo, anya kuwa ko za a ce tayin da suka yi maka ba mai gwaɓi ba ne, shi sa baka yi tunanin ka tafi ba?
Eh, duk tayin da za su yi min bai kai abin da ni nake hangowa ba. Ka gane? Duk tayin da za su yi mana ba zai kai abin da mu muke hangowa ba. Duk tayin da za su yi mana bai fi su baka wani abu ka je ka fara musu aiki a ƙasansu ba ne. To ya kake gani idan mu muke yin abin? Mu burinmu mu fara competing da su ne, ba wai mu je mu zama muna aiki a ƙasansu ba. Burinmu mu zama muna competing da su, mu zama muna haɗa kafaɗa da su mu ma nan da wani ɗan lokaci kaɗan.
To amma watakila ba za a ce yanda kake samun jan ƙafa wajen samun tallafi, wata rana kurin ka yi tunanin bari ma ka sauya ra'ayi ka biye musu ba?
Kuma mu Eh to, daman neman irin wannan abubuwan ba abu ba ne mai sauƙi. Ko shi Tesla, Elon Musk, I think lokacin da ya fara yin wannan abubuwan, ya zo level ɗin da ya zauna da mutane sama da 560. Duk suna ce masa a'a, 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 sai a ƙarshe tukun ya samu. So mu zan ce har yanzu ba mu ma fara ba. Daman we don't expect ranar farko da muka fara mu samu abin da muke so a ranar farko. But za mu ci gaba da yi, ba za mu tsaya ba, za mu ci gaba da turawa. Insha Allah wani lokaci za mu samu the right people kuma the right structures da wanda za su zo su tallafa.
To daga ƙarshe, menene saƙonka ga gwamnatin Najeriya da kuma watakila matasa irin ka a Najeriya?
Ok, ma gwamnati dai shine abin da zan faɗa, a kawo tsare-tsare wanda zai ringa gina, ban san a Hausance me zan ce ma startups ba.
Wato yanda za a tallafa ma waɗanda suka taso daga ƙasa, waɗanda suka fara tun daga matakin farko.
Yauwa, kamfanonuwan da suka fara ayyuka daga matakin farko, daga matakin idea, ya kamata gwamnatocinmu su nemo tsarurruka wanda za a tallafa musu. Tsarurruka, because wayannan kamfanonin su ne za su girma su zo su ɗaga darajar tattalin arzikin ƙasan. China, America da duka da ake ganin nan, kamfanonin suna ƙere-ƙere, wasunsu suna haɗe-haɗe a ƙasansu. Mutane suna zuwa su siya kayansu, shi yasa ake ganin kuɗinsu na da daraja, sannan tattalin arzikinsu yake yin ƙarfi. Amma mu muna nan, kusan komai da muke yi a nan wurin, kusan komai da muke amfani da shi, you can just check around you, duk wani abin da yake kusa da kai kawowa aka yi. So in ba ana tallafawa irin kamfanonuwa ƙananu wanda suke tasowa ba, bayan da za a yi mu fara yin abubuwan nan da kanmu.
Kuma as far as ba ma yin abubuwa da kanmu a nan cikin ƙasar nan, maganar wai tattalin arzikinmu ya ƙarfi, ka manta da ma da shi ma, ba zai taɓa yiwuwa ba, because muna shigowa ne da kusan komai da komai da muke amfani da shi. So dole ne ƙarfin darajar kuɗinmu ya ringa karewa a koyaushe, sannan tattalin arzikinmu ma ya ringa ɓaci. Sannan na biyu, yadda ka yi magana akan matasa iri na wanda suke ƙoƙarin tasowa. So a koyaushe ni dai shawarar da nake ba faɗa wa mutane matasa shine, ba fa inda ya fi wurin da muke nan ba, kuma ba mu da wani ƙasa da ta wuce nan Najeriya nan. Idan muka ce duk za mu tattara mu gudu mu je wasu wurare muna yin abubuwa, wurinmu ne yake ɓaci, kuma ba inda za ka je da ya fi gidan nan. So mu ci gaba da pushing, kuma mu ci gaba da yin abun consistency, kan mu tsaya. Insha Allah abubuwa za su yi kyau, insha Allah.
To Abubakar Mustapha Abubakar Gajibo, sashen Hausa na matuƙar godiya da ka bashi dama ya zanta da kai. Muna amfani da wannan dama mu sanar da matasa na Najeriya cewa su ma suna iya shiga cikin wannan shiri na Baƙonmu na Mako. Shiri ne wanda zai riƙa zuwa wa masu kallonmu a dandalinmu na Facebook a duk ranar Laraba. Muna yin hira da dukkanin wani matashi wanda yake da abin faɗi ko kuma yake da wani abu da ya yi da ya cancanci a yi koyi da shi. To Mustapha Abubakar Gajibo, sashen Hausa na maka fatan alheri a yunƙurinka na ganin cewa ka kawo sauyi a Najeriya da ma wataƙila duniya baki ɗaya. Mun gode sosai.
Na gode sosai.